Zuciya nake jin ki umma, inda nake idona ba zai kuka ba. Abin nufi ya mai iya canja manufofi, ina buƙata ne a yi daɗi na sufofi. Dan kashi ilbasu a buɗe kofofi, wanda za su ƙara sadar da ni cikin lidifi. Alƙalamin kudura ya fini, zana abin da wani na baraka ba. Abin da ka so shi yake zuwa ya kafi, kafin da nunin ta kake rufe musu murfi. Ina ta roƙo karabar ni in yi kusufi, fagen san Fatima wuce ko ta wuta zafi. A bana rafi mai sa salama, kada ashiki ya biyo ni bai saka kuka ba. Dan wanzuwar buyan asirai iradarka da abin da za ya dinga yin yawa da yawanka. Mana salati nan da kanka bar wasaninka, gun wanda da sane kake da shirye shirinka. A sakar albaitin nubuwa da wasu su bayan jita ya rufe mayafi ba. Sunana Nana. Assalamu alaiki sayyida Nana. Salamu alaiki Nana e ƙwarai kin girma. Salamu alaiki Nana arzikin wata mama. Salamu alaiki mama ke kaɗai ce mama. Salamu ala nasiba nisaiba. Kin ji ni ko da ban sake zana komai ba. Umma, umma, umma. Yara mace nake zumuɗin yi wa baitoci, mukarrima arzikin gidanku kowa ya ci. A tsakar gidanku ake baiwa bawa yanci, kaga ya dawo wai ana yi masa fadanci. Kasaitacciyar gwal ɗin mutunci. Ki ce ko harafi bai shirya zance ba. Na samu daidaitocin da na shigo birni, gani nan cikin fadar nan da babu ruɗani. Farfajiyar da ake ƙara saita imani, matabbata ko matsa in ce da su tsani, da su ake samun yaƙini. Su Fatima ban ji suna kora kowa ba. Kin samu ne ta cikin rayuwar Rasulallah, kina faɗi ne da faɗinsa kairu kalkilla. Ke ce filinsa da baɗininsa kai aishala, kin jikin gani kawai shi yake kalla. A zahirin sufar jamala, Fatima da Annabi ba za ku zama ba abu ɗaya ba. Nana, ita ce shi.
Kaga ko Nana ba za ki rasa komai ba.
Nake jinki umma, in dai da ke idona ba zai
Zuciyar ki ta motsa to ta sama ta yi, yana kula da motsin ki duk cikin yanayi. Kuma ta gabansa kikan yi murmushi sai yayi, farin cikin ki ke ba da nasa sai yayi. Kin kure matakin aini ki gaba, a zuciyarsa ba gurbin da baki yi motsi ba. Ke ce cikin numfashin Imamu ko yaushe, baya raba ki da zatin jikin sakin nashe. Ruwa da ruwa sun haɗu to malam kawai kwashe, mai raba su sai mu ce hankalinsa ya toshe. Ilimin kina cikin zuciyarsa, in za ki faɗi ba da wani sana ki zantar ba. Baya ganin girma irin naki kafin ke, baya zuwa ziyara ita ki sai dai ke. A tsakanin kike da shi babu ɗan aike, komai na zuwa daga gunshi ne sai ya fara ake. Kawai daga shi zuwa shi, dan haka abin ya faru ba wai faɗi ba. Inda kaga Allah ya ce shi ne waliyinta, kasan akwai magana a cikin mukaminta. Ya ɓoye sirrikan masoyinsa a cikinta, ya kira ya tasirin cika na buwayarta. Me za ka ce game da ƙaddarinta? Sai dai ka nema daga su ba dai ka bayar ba. Khairin nisa'il alam baki canza suna ba, akwai mukamin kitin ba a fara rabo ba. Gakiya amma kowa ba ta kai ki girma ba, Hashimiya mai tatacciyar haiba. In ana batun mukamin ki umma, to Allah ne yake faɗin ki ba harshen ba. Ba. Mabarukatul izza abun fa ya fito fili, ke abbatin ki yayi guri a kotun koli. In kin yi toba a biɗar zuwansu dalili, abban ki shi kawai aka sani alƙali. Shi kuma in kika yi bai tuhumarki, ya san zuciyarki ba za ta yi ba daidai ba. Cuta ya nema za ki rayu ba daidai ba, bayan a daidai aka yi ki ba a karkata ba. Kin samu ne ta zaton da na fi su ba ta tsiro ba, ba za a shuka masara gero ya fito ba. Barwa ma wuta yanka nama, in aka kai makera to za a gaba daidai ba. Kin loke Ba, ba zan iya ba shi suna ba. Yo, no, no. Ke kaɗai aka yi wa tabbaci babu kokwanto, hasken tajalli na isar ki kwa fili ya fito. Samun ki ne ya tabbatar da akwai ceto, sunan ki ke warware wa ruhin mu zato. Daga sanda annabi ya faɗe ki, aka gane komai ya samu ba a ya ba. Yo, yo. Aya ɗaibatul arwahi mai shirya sufofi, ke ce kike raba ayyuka har a zama sufi. Ke ce kan karagar nan da babu mai mayafi, in ba ke ɗin ba uwar gidan adabi. Ke ce, ke ce, ke ce umma. In babu kuruhi na ba zai yi motsi ba. Mukamin Ya